Wannan kira'ar da matashiya Hajara Ibrahim ta karanta ta lashe gasar cin karatun Alkur'ani ta duniya wacce ta gudana a ƙasar Jordan, wanda ta kutsa tsakanin ƙasashe 39 da aka fafata wannan gasa a tsakani. Za ku ji yadda kira'ar ta kasance a cikin wannan gasa da aka gudanar. Tun da farko, hukumar kula da harkokin addini da kuma hubusi ta ƙasar Jordan ita ce ta saba shirya wannan gasar karatun Alkur'ani da ake yi duk shekara, wanda aka gudanar da na wannan shekara a makon da ya gabata, karo na 18 kenan, wanda ya gudana ɗauke da mabambantan ƙasashe ɗaiɗai har ƙasashe 39 waɗanda aka gudanar da wannan gasa ta kira'ar Alkur'ani a tsakani. Inda matashiya Hajara Ibrahim ɗan Azumi, 'yar Najeriya, 'yar kuma asalin jihar Gombe, ta kasance gwarzuwar shekara bayan fafatawa tare da lashe waccan gasa a matsayin gwarzuwar shekara ta duniya, wanda aka gudanar da gasar ta ƙira'ar Alkur'ani izu 60 a wannan waje. Kuma wannan matashiya da kuke kallo, wannan shine ƙira'ar da ta yi, wanda kuma da wannan ƙira'ar ta samu nasarar lashe gasar ƙira'ar a matsayin gwarzuwa ta ɗaya Najeriya kenan da ta lashe tsakanin waɗancan ƙasashe.
ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض.
Kaɗan kenan daga cikin kira'ar da Malama Hajara ta gudanar a wannan wuri da aka yi wannan gasa. Hajara dai ta kasance ɗalibar Islamiyya mai suna Bakar Sadiq da ke a jihar ta Gombe. Inda tuna al'ummar Najeriya suka ci gaba da nuna farin cikin su da kuma nuna jin daɗi da wannan nasara ta lashe gasar karatun Alkur'ani da Najeriya ta yi ta hannun Hajara Ibrahim. Inda cikin wannan Litinin ɗin 26 ga watan 2 na shekarar 2024, gwamnan jihar ta Gombe, wato jihar da Hajara take, Muhammad Inuwa Yahaya, ya nuna farin cikinsa da wannan nasara da ɗalibar ta samu a jihar tasa. Ya kuma ƙara da kira ga iyayen yara da su mai da hankali ba ma iya jihar Gombe ba da sauran jihohin Najeriya, tare da ƙoƙarin sanya idanu da ba da gudunmawa wajen ganin samun ilimin 'ya'yansu, musamman ma ilimin addini. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.